الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma muna akan aya ta 23, 33 a cikin wannan sura da ake ce masuratun Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ati'ullaha, ku dawwama gawa Allah da'a, ma'ana kuwa Allah da'a shine ku bi umarnin Allah, ku hannu da hannun Allah. Wa adi'u rasula, sannan kuma kuwa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, ma'ana ku bi umarninsa, duk abin da ya umarce ku akai to ku aikata sa, abin da ya hane ku ku hannu, shine da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wala tubtilu a'malakum, gada ku banna waton ayyukanku, shine waton ta hanyar saba ma Allah, umarnin Allah da saba ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Na'am, bayan Allah ya umarci muminai da su bi Allah, su bi manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su guji hanyoyin da zai ɓanna musu ayyukansu na ɗa'a, sai Allah ya wato ba mu bayanin kafirai, su ne wato masu haɗa da addinin musulunci, su ne Yahudu da Nasara da makamantansu, waɗanda su manuharsu kullun ba su yarda da musulunci ba, sun kafirce mai, ko manuharsu su kange mutane, su hana mutane su bi hanyar shari'a, shine su bi addinin musulunci ta hanyar waton duk wata irin hanya wadda suke iya ɗoka, ko ta hanyar azabtarsuwa, ko ta hanyar tsoratarsuwa, ko ta hanya kowace irin dai hanya, suna son su ga sun hana mutane su gane tafarkin Allah. To shine Allah ya ce, innal ladina kafaru, lalle ne waɗannan da na kafirta, wasaddu an sabilillahi, kuma suka tushe, ma'ana suka kange mutane ga hanyar Allah, shine hanyar shari'a, suka tushe hanyar shari'a, suka hana mutane su bi shari'a. Ya zan sun nace da wannan aikin, ba su dawo su gyara tsakaninsu da Allah ba.
Allah ce thumma matu, sa'annan suka ci gaba da irin wannan aiki har suka mutu ba su gyara ba, to su kan su sani Allah ya yanke da su, babu su babu Allah. Shine Allah ce thumma matu, sa'annan suka mutu akan wannan aikin, wahum kuffarun, alhali suna nan kafirai, suna bisa ga kafirci da kuma ƙoƙarin kange mutane ga shiga musulunci. To su sun yi hasara kuma sun taɓe. Menene hasarar su? Allah ya ce falan ya gafira Allahu lahum, har abada Allah ba zai gafarta musu ba, ba zai yahi musu ba har abada. Kenan za su dawwama cikin azaba da hushin Allah da la'ana Allah har abada, ko babu yadda, babu lokacin da Allah zai yahe musu. Allah kare mu daga aikin kafirci. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a can cikin wata aya, Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, ba ya gafarta ma an yushraka bihi, a mutu ana shirka da shi, an yushraka bihi, a mutu ana shirka da shi. Allah bai gafarta wa akan ayi shirka da shi, ma'ana ga wanda ya mutu bai tuba ba yana shirka da shi, to shi kan ya ruhe da Allah, Allah ya ruhe da shi. Bi ma'ana Allah bai gafarta mai har abada. Wa ya gafiru ma duna zalika, amma Allah yana gafarta ma abinda bai kai shirka ba, komi girman laihi, komi girman zunubi, Allah yana gafarta shi liman ya sha'u, ga wanda ya so, wanda ya ga dama ya gafarta ma. Saboda haka duk zunubin da ka aikata duniya, in ba kafirci bane da shirka, to ana ma tsammani kuma ana ma zaton rahama Allah, kuma ana zaton Allah ya gafarta ma. Amma duk wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani, yana tarayya da Allah, yana kamanta Allah da wani, to shi babu shi babu Allah har abada, Allah bai gafarta mai. Amma duk abin da bai kai shirka ba, komi girman lahi, in Allah ya ga dama sai ya gafarta liman ya sha, ga wanda so ya gafarta ma. Don haka Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, faqad dalla, haqiqa wannan ya bace, ba dalan bacewa ba ida manisanciya ga hanya mai nisa mai zurhi. Allah ya kare mu daga shirka. Saboda haka wannan kenan aya duk tana nuna cewa haƙiƙa wanda ya mutu bisa ga addinin kafirci to ya ɓace, kuma har abada bai tare da rahama Allah. Don haka ake son mutum ya tuba kullum, ya gyara aiki ne da Allah, kuma kullum ya yi tsammanin rahama ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki a wani hadisi yana cewa waton bawa ne yana iya zo mai da zunubi wanda da sama ya kai ƙasa. Zunubi tsakanin sama da ƙasa, adiba duk wanga zunubin kana laihukan ka ne, amma Allah ya bincika bai samu wannan bawan ya yi shirka da shi ba, ya mutu bai shirka da shi. Shi ko Allah ya zo mai da rahama da lada wadda ta kai sama daga ƙasa har sama, ko wadda ta sama da ƙasa, Allah ya gafarta mai. Allah ya ce wala ubali, ban damu ba, sai ce wuce aljanna, na yahe ma zunubin ga da ka zo da shi da sama har ƙasa. To ga rahama ta ita ko ta hishta yawa, ta rinjayi zunubin ga, don haka wuce aljanna, na gafarta ma. Rahama Allah yawa gare ta, jinƙan Allah yawa gare shi. Saboda haka babu babban zunubi wanda ya kai shirka. Shirka ita ce kafirci, duk gudana da shirka da kafirci duk guda ne. Ai kafiri mushriki ne, mushriki ai kafiri ne. Allah ya himuna. Allah maɗaukakin sarki ya ce fala tahinu ko
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ya zo yana kira ga muminai wajen jihadi cewa su yi hankuri, su nace, su riƙe, gada su karaya, gada su yi rauni su karaya, domin jin tsoro da rauni da karaya yana kawo musiba kuma yana kawo ƙasƙancin duniya da na lahira. Maƙi ka haɗu da shi, ka karaya, ka yi rauni, to yana jawo rosawa addini da ƙasƙantar da musulunci da musulmi. Allah ya kare mu. Don haka Allah ya kira ga musulmi, idan suka haɗu da kafirai, to babu batun raki, babu batun karaya, babu batun rauni, saboda duk abin da su musulmi ke ji, to kafiran na wana ji idan an haɗu fagen fama.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce in takunu, in kun kasance, ta'lamuna, kuna jin wato musibar yaji da raɗaɗi da ciwon sara.
فإنهم يعلمون.
Su ma suna jin wannan yajin na sara da ciwo.
كما تعلمون.
Kamar da kuke ji, duk wahalar da kuke sha suna shanta. To mi an na gudu, mi an na raki, mi an na karaya? Dan ta'adda da kahiri idan an haɗu da su, to gada ku yi rauni, don duk abin da kuka ji, to ɗan ta'adda na ji ne. To mi an na gudu, mi an na raki? Sannan kuma watar juna minallahi, ku kuna tsammani, kuna ƙauna ga Allah na cewa da an kashe ku aljanna kun kai. Ma la yarjuna, su ko ba su da wannan ƙauna, su sun san da sun mutu ina sun kai? Wuta sun kai. To ina raki? Eh, ina yaji? Babu raki. Don haka a wannan aya Allah yana kira ga muminai cewa gada su yi rauni, kuma gada su karaya, gada su yi jin tsoro. Karaya zuciya idan an haɗu da maƙiya da rauni, to yana kawo ƙasƙanci ga musulunci da musulmai, ya haɗa ya kaɗa musulmi cikin walaƙanci. Allah ya kare mu. Kamar aya ga da Allah mai karanta muna cewa wa in takunu ta'lamuna.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce in takunu ta'lamuna, in kuna jin yaji da radadi da ciyo da wahala, fa innahum ya'lamuna, su ma suna haɗuwa da wannan wahala da wannan ciwon sara. Duk yadda kuke ji ga jikinku, su ma suna ji. Wa tarjuna minallahi, kuma kuna ƙauna daga Allah, ma la yarjuna, abin da ba su ƙauna, ma'ana kuna ƙauna da tsammanin cewa da kun mutu aljanna kun kai. Allah ya muku alƙawarin aljanna. Ma la yarjuna, abin da su ba su ƙauna, saboda mi? Su da sun mutu wuta sun kai. To wannan kawai ya isa in kun haɗu da su ku tsaya ku nace. Allah ya ce mina na gaba ƙarshen aya.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya kasance aliman, masani, hakiman, mai hukunci. Kina a wannan dai wato shehidar tana nuna cewa gada musulmi su haɗu da abokan gaba su yi rauni ko su karaya, wanda yau shi ya kawo muna wahala da ƙasƙanci a cikin wagga ƙasa da muke cikin Najeriya. Jin tsoron 'yan ta'adda ga waɗanda Allah ya ɗora musu kare kai su kare ƙasa. Jin tsoron gada a kashe su ko a raunana su ko a zuba musu da jini, sai 'yan ta'adda na ci ƙasa suka yi ciwo so ga dama. In haɗin ta'adda yana da bindiga bai gudun mutuwa, to kuma gada ku yi gudun mutuwa. In ɗan ta'adda na tahiya cikin daji ya hau icce, Ya kwan 5, to ku ku hau icce ku kwan 7 guda ko ku kwan 10. Duk wahalar da kuke yake ji, kuke ji, shi ma yana ji. In rami zai shiga ya ɓoye, kuma ku shiga rami ku ɓoye. Duk yunwan da zai ji, kuma kuna jinta. Yunwan da za ku ji ko wahala, shi ma yana jinta. To ƙasa da al'ummar musulmi ba za su zauna lahiya ba sai sun ɗau gudun mutuwa, sun ɗau gudun walaƙanci, sun ɗau gudun wahala. Saboda haka sai a yi maganin arna, a yi maganin 'yan ta'adda. To shi ne nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa aya ta 35, fala tahinu ko gada ku raunana, gada ku raunana lokacin da kun ka haɗu da abokan gaba, gada ku karaya, rauni ya shige ku ganin yawansu da ƙarhinsu. A'a, gada ku yi rauni. Wata da'u ila salmi, wata da'u ila salmi bi fatahi sin, an ka ce ana sinun a ce salmi ko kuma ana kasarta a ce silmi, wato ma'ana dai sulhu. Ya zan kun yi kira zuwa ga a taho a yi sulhu. Gada ku yi kira ku neme su a sulhunta, sadda kun ka haɗu da su sai ku karaya ku neme su a taho mu sulhunta, mu sulhunta. Allah ce gada ku yi wannan, sai dai in su na karu sun ka nemi sulhu a gyara, to sannan ku yarda a gyara. Don Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu alhairi na. Amma ku gada ku karu ku ji tsoro ku ce to ku taho dai mu sulhunta. Ku musulmi mu'mini ga ku haka, inji Allah.
Wa antumul a'launa.
Wa antumul a'launa, alhali ku ne sama, ma'ana ku ne maɗauhaka, ku ne marinjaya a kansu.
Allahu ma'akum.
Allah zai rinjayar da ku a kansu, Allah zai aza ku a kansu. Sannan kuma wallahu Allah ma'akum, yana tare da ku, ku an tare da taimakon Allah. Ai shine bin nasr, bil auni wan nasr.
Na'am.
Kuna tare da Allah bil auni, da taimako, wan nasr, da kuma ba da gudunmuwa da buɗi ko a kansu. To wanda a tare da taimakon Allah, Allah ya mai alƙawari shi zai rinjaya, shi zai karuwa, shi zai yi rauni, shi zai neman sulhu. Allah ya ce mu'mini ga ku yi wannan in kun haɗu da arna wajen fama. Sannan kuma bayan wannan Allah maɗaukakin sarki walan ya tarakum a amalakum, Allah ba zai rage muku aikin ku ba. Bi ma'ana lada aikin ku da kun kai Allah bai rage muku komi, a'a bal Allah ma zai ƙara lillinka muku rahama tai da falala tai. Aikin da kun kai Allah zai ƙara lillinka rahama da falala zuwa gare ku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce gaba.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو. وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Na'am, Allah ya ce to yana yiwa dalilin karuwa ko rauni kwaɗan duniya, sun duniya, gudun mutuwa, ga ku zo a kashe ku ko a karɓi dukiyarku ko a raunana ku, a taɓa lahiyarku, shine shawar jin duniya, son duniya, shi ka sa a karu, a kasa tsayawa wajen jihadi ko a kasa tsayawa wajen addini. To sai Allah ce to ku saurara duniyar gata. Allah ce innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Ku sani ai babu wani abu a rayuwar duniya, rayuwar duniya ba komi bace, kawai la'ibun wasa ce, wa lahawun da wargi. Duniya gaba ɗaya da abin da a ciki kamar wasa ce da wargi. Wasa da wargi rudi ne. In ka shiga wasa za ka shagalto na abu ya ruɗe ka, haka ma wargi wani abu zai ruɗe ka ya shagaltar da kai. To duniya haka ce kawai. Don haka gada wai duniya ta sa ku yi gudun mutuwa, ku dawo ku miƙa wuya ga arna kafirai, ku yi rauni ko ku karu wajen yaƙi. Don haka duniyar ba komi ba ce, nan da nan ta shuɗe, nan da nan ta wuce. Lahira ita ce matabbata, kuma ita ce wurin da ya kamata a yi ƙauna a yi tsammani, don ita ce matabbata har abada.
Allah ce wa in tu'minu, idan kuka yi imani da Allah cewa lalle Allah shi ya mallaki mutuwa, kuma yaƙi da jihadi da wahala ba ta kashi sai tare da ƙaddara Allah, sai tare da ajalin Allah idan ya zo. To idan kuka yi imani da wannan, kuka kaɗaita Allah shi kaɗai, kuka gane cewa Allah ne ya mallaki mutuwa kuma Allah ne ya mallaki rayuwa shi kaɗai, ba mai iya kashewa ya baka ya raba ka da duniya sai Allah, ba mai iya rayawa ya baka a cikin duniya sai Allah. Idan kuka yi imani da wannan kuma ku kirki imaninku, wa tattaku, kun ka bi Allah da taqwa, ma'ana kun ka bi umarnin Allah, kun ka nisanci hanin Allah, to Allah zai muku wata baiwa. Wace irin baiwa? Allah ya ce yu'tikum ujurakum, ko Allah zai ba ku ladaddakinku, ai lida'atikum wa thawabiha, saboda da'aku da kuma lada, Allah zai ba ku lada mai yawa, shine wato ya sanya ku aljanna. Allah ya sanya mu aljanna. Wala yas'alkum amwalakum, kuma Allah bai roƙonku game da wanga addini cewa ku ba da dukiyoyinku gaba ɗaya bisa ga abin da ya wajabta muku na zakka. Bisa ga abin da Allah ya wajabta muku na zakka ɗan kaɗan ku basuwa, to Allah bai roƙonku ku ba da dukiyarku gaba ɗaya ga wanga addini. Allah bai yi wannan ba. Saboda mi? Allah ya san ɗan adam da son dukiya. Inda za a ce ɗan adam ya ba da dukiya gaba ɗaya ko shiga addinin ga, to dukiya ta da kuɗi ne duk suna na addini na an anshi. To ɗan adam da zai juya ya yi ta maganganu, ka wanga addini ka ai shi na abin gana da ka shiga duk dukiyarka, abin da kan mallaka duk an ansa. Sai ɗan adam wani ya yi ruwa ce to shi dai bai bai, wasu kuma su yi ta zantuka iri-iri. Don haka yadda Allah ya san ɗan adam ga son dukiya mai tsanani ne, to sai Allah ya nemi farilla a ba da kaɗan daga cikin na zakka, ita ɗaya wajabta. Misali, ushuri ga wanda ya mallaki kuɗi, an ka ce ya ba da ushuri, wato ɗaya bisan goma. Ushuri shine wato a kasa ɗaya, a kasa dukiya, misali wanda ya ganewa, wato rubu'ul ushuri ka son ce a ba da rubu'in ushuri, a ɗaya ɗaya bisa goma, ɗaya bisa goma ɗin ga kuma a kasa shi huɗu, a ba da kashi guda. Kenan in ka haɗa 10, rubu'i ɗinta wato kama a ce 1 bisa 40. Kenan in kana da misali 40,000, sai a ce dubu guda, 80,000, 2,000. Kenan in kana da 100,000, sai a ce 25,000. Abin nan, kana da miliyan 1 nika so in ce miliyan 1, sai a ce 25,000. In haka kasa miliyan 1 so 40, nawa za ta baka? 25,000. 25,000 za ta baka. In kana da miliyan 2, 100,000. Eh, 50,000 nake son ce, 50,000. Eh, 50,000 su ne za ka ba su wa. Kana da miliyan 10, za ka ba da nawa? 250,000. 250, ka sata 40, 250. Ya kasa miliyan 10, ka kasa su 40, raba da 40, nawa zai baka? Zai baka 250. Eh, ka buga ku na ga wancan na ƙoƙarin bugawa.
Haka 250 ko?
250.
Miliyan 10.
Miliyan 10. Kaga in kana da miliyan 10, ka ba da 250, kaga miliyan 9 dun naka na, da 750,000 dun naka na. Eh?
850 mallam.
Eh, 250.
Ina haka cikin wannan miliyan, cikin 250 ɗina za a ɗebewa. Kaga za a bari miliyan 9 da ɗari
To ji wannan baiwa garaɓasa.
Shida.
Har a dawo, in kana da miliyan 20, eh, 500,000, To in kana da miliyan 40 na za ka ba da miliyan 1. Miliyan 80, miliyan 2. Su ne Allah ya nema. Domin me? Allah ya san ɗan adam, su a farilla ɗan adam da son dukiya. Don haka Allah bai ce in kun shiga wanga addini ba, da ya aza muku wanga addini, Allah bai tambayi ku ku ba da dukiyoyinku duka ba. Mina na gaba. Wala.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
In yas'alkumuha, Allah ya san in ya tambayi ku dukiyar ga, ya ce kowa ya ba da dukiya ta yi. Idan ka shiga musulunci, Allah ya ɗora ma dukiyarka gaba ɗaya ta musulunci ta, ka miƙa. Allah ya ce, wato idan Allah ya ɗora muku wannan, to za ku taho ku yi rauni, ka gane ko? Ku hana, ku yi rowa. Shine Allah ya ce, ayyubal in Allah ya tambaye ku ita, ya ce ku basuwa, wa yuhfikum, kuma Allah ya tilasta muku, ma'ana ya kai matuƙa ga tilasta muku lalle sai kun basuwa. Tabhalu, Allah ya ce za ku yi rowa, za ku taho ku hana, za ku yi hana, in ji Allah. Sannan bayan kun hana, wa yukhriju alganakum, Allah zai wato hitar da alamun rowa ku da kuma abin da kun haƙurta ga zukatanku na rowa da hushi da kuka yi da addini, to Allah zai bayyana da ƙulli-ƙullinku, ku kama ƙulli-ƙulli ga wanga addini. A'a, jama'a, duk dukiyarka ka miƙa, su ɗai haka wa biɗa addini, sai ka taho sai ku yi rowa kuma ku kama ƙulli-ƙulli da suka ga addini da ƙeya da musulunci. To Allah bai yi wannan ba, sai ya ɗora muku ɗan abu ɗan kaɗan, bai ce duk ku ba da dukiyarku ba, ya nace sai kun bai. Akwai wasu masu wata aƙida da ya hito da ita, ana ce musu ‘yan Darussalam, Darussalam. Can ne da wasu shekaru an wace wannan ƙauyen. Su idan ka shiga wannan aƙidat, to duk dukiyarka ba ka mallaka komi. Ta wanda amir, dukiyarka ba ka mallaka abin nan, shanu ba ka mallaka, dukiya ba ka mallaka komi. In kai hijira ka koma wannan ƙauyen, wani ƙauye na an kai cikin Mina, ana ce mai Darussalam. Ni inda nisan wannan ƙauyen, akwai wani mallami ana ce mai wato Malam Musa, nan yake wajenmu. To wannan mallamin yana Udogun Malam, shi a jagora na Ahlus Sunna can, shi a komi. Sai wannan mallamin a wata rana sai ya ziyarci can Darussalam, ya ziyarci shugabansu. Sai rashin fahimta da wahamar ɗokai, sai ce zai bari nan Udogun Malam ya koma can Darussalam, don ya gane can aka addini na gaskiya, can ana shari'a duk ƙasa da ko'ina, can addini yake na ƙwarai. Sai ya taho nan gida inda mahaihi ne, ya faɗa mai cewa to shi wa zai tashi daga Udogu zai koma Darussalam. Yawa baban shi bayani, babai ce, uban shi ce mai to bai yi ma izini ba, amma na yi ma izini, wannan aƙida ta Izala inda haki cikin Ahlus Sunna, kuma kai alliman, kai ajjagora, to ka tsaya nan, amma waccan aƙida ban yarda da ita ba. Sai ina ya ce to shi kan tunda addini na tahiya zai yi. To da ya zo can bayanin abin duk sai ka sai da komi naka. Nan Udogun Malam yana da gonaki ya sai suwa, yana da injimin niƙa ya sai suwa, yana da gonaki duk gaba ɗaya, yana da shanu da raƙumi ma na noma guda biyu, duk gaba ɗaya komi ya sai suwa. Sai can abin ga Darussalam. To in ka zo can kai komi ba naka na ba.
Na amir na.
Na amir ne. To nan dai ya koma, ya tashi ya koma can Darussalam. Nan ɗiya ne da wasu dunna wace, sannan wagga daba da ya aza ta sunna su ma abu ya wace, saboda gida ne na aka komi, dama garin yana da rauni game da abin da ya shahi Ahlus Sunna ga wancan lokacin. Amma yanzu alhamdulillah akwai jama'a da ƙarfi ƙwarai.
Sai ya koma can Darussalam. To kamin ya biya can, sai da ya biyo wuri na. Malam Musa, nace kai, astaghfirullah, Malam Sani. Malam Sani sai da ya biyo gidana, "Imam, na biyo in haɗa ma." Na yake toho cikin ƙasar mai yake na Shaga lokacin. "Na biyo in haɗa ma zan koma Darussalam." "Malam Sani, ina Darussalam?" "Ina Darussalam." A sha Malam Sani. Yanzu Malam Sani wanda ya kawo sansani da daba ta sunna, ka ce a koma Darussalam, ai suka addinin ƙwarai malam. Ya ce mai ai suka addinin ƙwarai, suka shari'a da matansu da komi sun keɓe kansu, musulunci ɗaya suka yi. Kaga na sai da injimuka na na niƙa, na sai da mi, na sai da mi, ni na koma can. Ya tashi ya koma can. Na yi, na yi, na yi wa'azi, mun daɗe kai tun da kusan sahiyar taho sai da ya kai azahar har la'asar. Muna ta muhawara cewa daidai da auren ga da muka yi, ai ba daidai ake ba. Ya za a ce sai an tara ɗaurin aure? Iyaka ka faɗa ma in mutum ya ce ya baka, ka ba shi sadaki ɗaya, ka faɗa mutum biyu ɗaya, ka kama ɗaya ya kai ma kaza kaza. Ce kai Mallam Sani.
Malam, cikin nan akwai matar da ta ce can take da ta zama ko wata a can.
Eh, can Darussalam.
Ko ɗiyanka in za ka yi musu aure mata. Amir ɗaya ka an sadakin in an shi shi zai kashewa.
Shi zai kashewa. To haka zai ba su.
Iyaka ya ɗauko wanda zai haɗa aure, babu ruwa ne shi, ko mi nashi.
Ko mi nashi na. Dukiya ka kai ba ka mallaka dukiya can. Sai Mallam Sani ko ya koma can. Ni dai ban ga Mallam Sani ba, to sai shekarar da aka wace su, kasan gwamnati ta wace su, ta kai ko waɗanne ƙasar su. To shi da an ka wace su, kaga bai yiwa yau nan gida. Tunda nan duk ya ɓanna da uwa, ya ɓanna da mu, ya riga ya koma Darussalam. Sai can cikin ƙasa abin, ƙasar Yarabawa, cikin ƙasa abin nan, ƙasa ga ta nan jihar nan mai kusa ga Lagos. Ko ba Ibadan ba, ba Kogi ba, Ogun. Ya yi ƙasar Ogun nan cikin wani daji na sun hakoma yana noma da sauran abubuwa can ya koma rayuwa shi da wasu ƙwarori da abin ga sun hakoma can kudu. Ni ban gane ba sai Makka. Ina cikin hema sai ni ga wani mutum an hakai shi wurina, mun ka gaisa, ya ce na yi ta biɗa, na yi ta wahala, ina son in gane ka. Ya ce masha Allah, to gani ka ganan. Ya ce dibanni. Ni ce wallahi na dibe ka, don Allah ka gane ni? Ni ce wallahi ban gane ka ba, amma dai ban gane shi ba. Ni ce amma na ga alamu da wasu alamomi, na taɓa hulɗa da kai rayuwata, amma ban gane ka ba. Ya ce wallahi ni na Malam Sani na Darussalam. Ya ce Allahu akbar, Malam Sani, yanzu kana ina? Ce ina cikin Ogun. Ai sadda an ka wace mu can ni koma. Na ce Mallam Sani, kaga abin da na faɗa ma, wannan aƙida ba ta ja. Yanzu kana ina? Ce yanzu kan na koma ina cikin Ahlus Sunna ƴan uwana. Ya ce to alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya so shi. Saboda haka wato shi addini bai nemi wai ku ba da dukiyarku ba. In kun shiga addini, dukiyarku gaba ɗaya ku miƙa. Ina ta kayuwa, ina ta kayuwa? To Allah da ya halicce mu ya san wanda muke da dukiya. Don haka da za a ce in ka shiga addini to kuɗinka da rihewarka da komi na jagora na kawo, mutum bai iya. Sai ya hidda maganganu, ya kama minana, ya kama ƙorafi, ya kama rowa, yana ƙorafi da maganganu na sheri ga addini. Kai wanga addini fa na an shi dukiya na. To yanzu ka diba 1 bisa 40 ɗin ga da an ka ce a ba su a rubu ushuri na dukiya, amma dibi da ƙyan wani ka ba da zakkar.
Wasu ba su bai.
Wani ba ya basuwa. 1 bisa 40 ɗin ga ka mallaki miliyan 1, 25,000 ɗin ga, wallahi wani bai ba da su. Ya mallaki miliyan 20, ya ba da waton 500,000, bai iya basuwa. Mallake miliyan 40, ya ba da miliyan 1, bai iya basuwa. To balle har ya tara da yawa, ya tara da yawa, a ce gashi da wajen miliyan 800. Miliyan 800 kaga ko ai ta ɓaci ko? To amma ya ɗebe cikin 800 ɗin ga nawa zai basuwa? Miliyan 4. 40 40, miliyan 4. To ya ɗebe miliyan 4 ɗin ga ya ce ga su miskinai, bai iyawa wani.
Cikin 800.
Cikin 800. Sai ya ga yawan miliyan 4 ɗin ga.
Sai ga duk ai mai wayo, saboda son dukiya na ɗan adam. Wani mallami ka ba mu labari, muna wurin tafsiri Bode Sado. To akwai wani dukku da ya yarda a dai a tahi a hidda zakka, irin duk kuɗin ga cikin daji da shanu aka tahi hidda zakka, aka zo ga rugga a haƙi da ya shanu ne, aka ware na hissuwa, aka ko da an ka taho sai iske waɗanda an haƙi da ya ko da ya diba sai ga an hidda rugga ta yi, an hidda wajen nage zakka nage 18, 18. Sai ce eh, aka ce ga su, ya ce eh, ya'i ya sai kai ku dai ɗau guda wahalar ƙidanku. Ya ce bai basuwa, a dai ɗau guda wahalar ƙidan. Ya ga sun yawa. Duk ga da an haƙi na yi waccan mashekari, an haƙi na yawan an ka hidda shanun ga 18 ɗin ga ya ga sun yawa. Ya ce a dai zaɓi guda wahalar ƙida. To haka nan irin waɗannan suke. Yanzu misali wajen abinci, manoma me an ka ce a basuwa? Ushuri, 1 bisa 10, 1 bisa 10. Ba shi a ushuri ba, ka yi ausaki 10 sai ka ba da guda. Kamar mu ɗauka ausaki, mu ɗauka buhu irin namu. To ka yi buhu 10, an ka ce ka ba da buhu guda. Wala wani buhun nan guda dibi ne ya kai ce a'a, duk buhu tara ɗin ga Bai ganin su.
duk bai ganin su. Waɗannan dai ka gani.
Gudan ga shi shedan ka taho mai ga idanu, gudan ga ya gani. Sannan akwai ta ƙiyasi wadda malamai ka yi ta damma ko ka san ƙiyasi na aka yi, ana ƙiyasta da mai waton 30 da ausaki 5 ga irin lissahin da aka yi na ƙauye. To tunda an ƙiyasta ausaki 5, ausaki 5 da dame 30, to kenan sai a ce a ba da dame 3, shine ushurin dame 30. To wani an ka hidda yayi dame 30, an ka hidda 3, can wancan gona yayi 100, an ka hidda 10, wancan yayi 100, an ka hidda 10, wancan yayi 100, an ka hidda 10, aka kawo dame 30, da ya dibe su sai ga dan masu yawa. Kai dan adam da sun dukiya, to dibi ɗan kaɗan ne Allah ya nema. Wanga fa ga shikar da an ka sha suwa ga ruwan sama, wanda an ka sha suwa ga noma, ita rubul ushuri aka basuwa, shi ake basuwa. Addinin musulunci akwai sauƙi. Allah ya tausaya ma 'yan adam, ya tausaya ma bayi. Allah hana ya baka abin ga, kuma ya ce haka sa 40 ka ba da guda, kuma kaga bashi yayi yawa. To shine nan a wagga aya Allah ya ce inda Allah zai ce mu ba da dukiyar mu gaba ɗaya, kuma ya matsa mu ne, tilasta muna, ya bi mu sai mun bai, to sai mun yi ruwa, sai mun hana. Allah ya sani, ya san wanda ya halicci abinai. Ya gaba Allah ramma. Eh, Allah zai hitar da kulli kullun ku.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Na'am. Allah ya ce ha antun haula, ga ku ya ku, ku ne muminai, ga kunan, tudu'auna, ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillahi, domin ku ciyar saboda Allah, don addinin Allah. Shine nafaqatul gazu, cisuwa irin ta tahiya jihadi, yaki, ko cisuwa wadda take waton za a je a gina addini, a zo a yi da'awa, a yi wa'azi, a yada addinin musulunci. Ana kiran ku ku kawo dukiya ku cisuwa saboda Allah. Amma ba ɗora muku ba ku kawo sadaka wadda za a gina addini bancin waccan ta wajibi.
Ta zakka wadda za a zo a taimaka a gina addini, wanda yake ba da dukiyar nan Allah zai biya ku, kamar kun yi kasuwanci ne wanda Allah zai mai da muku da riba. Amma duk da haka, faminkum, daga cikinku, man yabkhal, akwai wanda ka rowa, ai don gudun gai samu hasara, yana ganin in ya basuwa dukiyar za ta rage da sauransu. To daga cikinku akwai wanda ke yin rowa ya hana, yana ganin in ya ba da abin nan ai zai rasa ko dukiya ta za ta rage, sai ya kiɗi ba ya basuwa. Ko zai basuwa sai ya ba da ɗan wani abu wanda bai da wani amfani, ɗan cino. Allah ya ce to wa man yaf'al, duk wanda ya rowa ya sani ba ruwan nan da ya yi, fa inna ma, abin sani kawai, yaf'alu an nafsi, za ta dawo a kansa. Sakamakon ruwan nan zai dawo a kansa, bai cuta ma Allah da komi ba, yana rowa ne a kansa. Saboda mi? Wato zunubi da kuma rashin lada zai dawo a kansa, ma'ana hasara za ta dawo a kansa, rowa ce za ta dawo kan shi, don ya hana ma kansa amfani da lada da kuma samun wato linkin canjin linkin ba linkin ga Allah. Don in ka ba Allah, to Allah zai baka lada kuma ya lillinka ma. Ashe ka wa kanka ruwa, sakamakon ruwa ya koma a kanka. Don haka duk wanda har gana ruwa, to marowaci, sakamakon ruwa zai koma a kansa. Ruwa ba ta da kyau, tana cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake neman Allah tsari ya kare shi daga ruwa. Allahumma inni a'udhu bika min aljubni wal bukhli. Allah, ina roƙon ka kare ni daga tsoro, wal bukhli, da ruwa. Shi bahili bai da kyau, gaka da a ce ma bahili. To ko an ce ma kai gada ka zan bahili, don ko an ce ma bahili in ba shi yake ba, bahili hake ba. Shi marowaci bahili bai ci, bai taimakon miskini, balle 'yan uwa da talakawa, bai taimakon baƙi, bai taimakon almajirai, sannan kai ne da iyali ne ruwa ya kai. Shi bahili yana riƙe da kuɗi cikin aljihu ne, ga su wanga aljihu, ga su wanga aljihu, ga su na dama, ga su na hagu, ga su har na gaba, amma saboda bakilanci ya ɗiba ma ya ci ga ciki ne bai iya ci. Yana iya ta ya hidda kuɗi ya sai tuwo mai kyau ko in shinkafa mai kyau, to bai iya, sai dai ya yaka malam mai yaji. Yaka yaji mai yaji, yaka malam mai yaji da ɗan tonka a sa mai da ƙyat, ga kuɗi ko ina. Haka ga haci gida ne, ga shinkafa, ga abinci, amma sai dai madin ya auno ma iyali ne su ci, amma sai dai ya ƙyahoto ya rage, ba mai ci ya ƙoshi don bahilanci. Bai iya sayan abu mai kyau ya ci, bai iya gyara wuri mai kyau ya kwanta. Haka nan rayuwa take, bakhili. Don haka Annabi ya ce wa min wal bukhli, Allah ka raba da bahilanci. Bahili bai ba marowaci. Manzon Allah ya nemi tsari ya kare shi daga gada ya zan bahili. To shine nan Allah ya ce wa minkum man yaf'al, daga cikin ku akwai mai ruwa mai hanawa. Wa man yaf'al, duk wanda ya ruwa, fa inna ma yaf'al an nafsi, yana wa kanshi ruwa, ba Allah yawa ba. Saboda mi?
Wallahu al-ghani.
Wallahu al-ghani, Allah mawadaci ne. Shi Allah ya wadata, bai da buƙata komi ga kowa, ya wadaci kanshi, ya ishi kanshi. Amma ku ne fakirai, kuka buƙata da Allah da sauran jama'a. Wanda ya rowa ya hana ma wani, shi ba bashi an kai ba, wan bashi Allah. Kaga ya bahilanci ya manta.
Bai son a bashi? Ana bashi. Bai son a bashi? Ina son Allah ya koma bashi. Eh? Ina son Allah ya bashi. Don haka yi ƙoƙari da Allah ya baka yau, kai ko ka ba wani gobe. Da duk Allah ya baka yau, kai ko ka ba wani gobe. Mutane ba su tunanin wannan ha? Mutane ba mu wannan tunani. Ba ka tunanin in Allah ya baka yau, gobe ya baka, ka ba su yau, gobe ya baka kuma ka bai. Wata rana muna Saudiya tare da 'yan uwa alhazai haka na ɗaki na, sai na yi tsaraba haka, na lisawa he da wata wajen mutum 100. Sai ce ka, sai wani Alhaji, amma wallahi liman ka cika wauta. Ni na rance da Allah in ni taho Maka da ka taho, na taho ba kuma kullum in yi tsaraba, na ba su wa bara ko ba na in bai. Ni ce amma ni ko na kahi ne wauta. Shin wabban bara? Allah. Bana bai ban ba? Ya bani. To don mi tun da ya ban bara ni ko bana na bai, ni ko bana ban basuwa? Sai ce a wallahi kahi da gaskiya. Yace kahi ne. To mutane ba su la'akari da wannan. Yau in Allah ba haka ba su ajibi har ga wasu wanda ka ba za su shin ko shekaran jiya ban bai ba? Ni mamaki ne ko shekaran jiya na ba ku. Wai don ka ba su wa shekaran jiya, ko bara na ba ku shekaran jiya ba, shin kai Allah bai baka shekaran jiya ba? Yau Allah bai baka ba, kuma ya koma baka? A'a, ko gobe sun haka ya baka, ko sai suka kai, to abba ka ba bayan Allah, kai jama'a. Wallahi mu zan ka lura. Shi dan adam son kai. Bai dibin wanda yaka ba su haka aka ba shi fa, kuma yana neman a bashi. Don haka Allah na son ka zan ka basuwa, in Allah ya baka, to cikin abin nan da Allah ya baka kai ko ba wani. Sai haga wani ya taho, ko irin abubuwan da aka yanzu na 'yan siyasa da abubuwa. Sai haga wani ya taho, kila shi a shugaban fati ɓangaren su, ko shi a wani abu, ko shi a wani ɗan kwangila ko wani abu, a taho a kaura mai miliyan 5 ko miliyan 1 ko 2 ko 100,000, amma sai ya sa aljihu shi ko ƙiyan ma kowa. Kaga ba kai ba, ai tun da Allah ya sa an baka, to kai ko ƴan ma wani. Da ka samu, ga kai ruwa, to wani ya samu. Kenan ka zan karimi, ka zan mai alheri, shine karimi wanda ana ci ga jiki ne, in ya samu wasu na ci. Ga ya zan wani bai ci gare ka, in ba kai wani ruwa bai iya mutane, saboda ruwa, ruwan gida ne ba a sha, ba a ɗiban ruwan gida ne, makwaci ne ko abokai ne ba a shan ruwa ne. To ana son ka zan mai alkhairi, wanda Allah ya lilwanta ma yi ma, kai ma bayan Allah su ji sanyi gare ka. Don kai ma ba haki na Allah, duk abin nan da ka samu Allah na baka. To su ko waɗancan su kuma su sha inuwarka. Allah ya ce wa man yaf'al fa innama yaf'alu nafsihi wallahu al-ganiyyu, Allah shine mawadaci. Allah ya ce wa antumul fuqara, ku ne talakawa, ku ne fakirai, duk fakirai muke, in ji Allah. Ko akwai wanda bai da buƙata ga Allah? Kai, wala ko shugaban kasa Tinubu fakiri na. Don mabukaci ne ga Allah. Eh? Ka gani ko iya samu wani abu, bai samu wani abu ba. Ya kaka ce shugaban kasa na shi adda taskan almal. To shi ko yana neman jama'a a goya mai baya. Yana neman Allah ya hore mai jama'a a ce sai shi. Yana neman lahiya. Yana neman lahiya da gama lahiya. To Allahu ganiyu, Allah ɗaya abbai da buƙata da kowa bai da buƙata, shi ɗaya mawadaci. Wa antumul fuqara, in ji Allah, ku talakawa ne, mabukata ne.
Wa in tatawallaw.
Wa in tatawallaw, Allah ce idan kuka juya baya,
Yastabdil qauman ghayrakum.
Kuka juya baya an da'atihi, gaba ɗaya kowa ƙi sadaka, kuka riƙe dukiya, Allah ya ba ku dukiya, ya ce ku ba suwa, ku yi sadaka cinsuwa, gada ku yi rowa, sai kowa ce ya Allah ba mu bai. Kowa ƙi da'a. To Allah ce in kun kai haka, abu ne mai sauƙi ga Allah. Yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya canza wasu mutane waɗanda ba ku ba. Allah ya halakar da ku, ajallukan ku su ƙare, sai ku hidiya da jikoki su zama mawadata. In an ce awa Allah, sai ga sun ɗobo an yi, su yi tayi, su yi tayi.
Ana raye an shi.
Sai Allah ya canza ku ya kawo wasu. Na ɗaya kenan, fasara ta ɗaya. Ko ga da Allah ramma ya ce, ko Allah ya canza ku, ko halifofi ne bayan ƙasa, Allah ya maye da wasu jama'a bayan ku, sai su taho zan su ba su ruwa. Ka taho magidanci, ana ta cewa kai ruwa, ka rayu ka tara, ba an ce ka yi alheri, ka ƙi, ka yi ta ruwa, sai ka ɗaga sai ɗiyanka su gadi dukiya. Sai talaka da jama'a kowa ji sai ce, a'a Allah iko, ka ji do Allah gidan wani wanda aka yi mana yau, ga taimakon jama'a wani kan to Allah dai ya ji kan maza. Ya tafi kowa bai gode ba. Kaga Allah sai ya canza ku, sai ya taho da wasu mutane, sun mala'ikunu amsalakum, sai su sannan ba za su kasance kwatankwacin ku ba wajen rowa da ƙin taimakon addini da ƙin taimakon musulunci. Sai a zo da wasu mutane waɗanda ba kwatankwacin ku ba, ai waɗanda su kan lalle za su taimaki addini. Abu ne mai sauƙi ga Allah. Allah ya baka, ya ce ka hidda zakka, ka yi sadaka, yaɗa addini, ka ƙiya, ka ƙiya, sai Allah ya canza ka, ma'ana ka wuce, sai Allah ya kawo wasu mutane, ma'ana magadanka, sai zan sukan, sai Allah ya sa sun ka buɗe hannu, sun ka yaɗa addini, sun ka taimaka ma jama'a. Sun mala'ikunu amsalakum. Saboda ko ka riƙe ka hana, to ka ji tsoron Allah, kana iya ɗaga wanda zai biyo bayanka, ba irin kana ba. Yana yawa shi ka akwai alheri. Allah ya sanya mu cikin mutanen alkhairi. Wannan shine ƙarshen wannan sura ko? Suratul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato ita ce surar da ake suratul Muhammad. Wannan sura, wannan shine ƙarshen wanga sura, kuma surar dai kamar da ta fara, wato da bayani zuwa ga, wato zuwa ga al'amarin gwagwarmaya ta addini, na yadda kafirai suke ƙoƙarin su kange mutane ga addini. Ƙarshe kuma an ruhe da ita game da irin sakamakon kafirai, sannan kuma bishara ta biyo ga muminai cewa su yi tsaye su kare wanga addini da dukiya. Shi addini ana so a kare mutunci ne da dukiya. Da addini da dukiya addini zai yi haske ya ɗaukaka. Insha Allah za mu takaita a nan, lokaci ya yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ya ƙara muna ilimi mai albarka, ya ƙara muna ilimin da zai amfane mu duniya, ya amfane mu lahira, ya taimaki al'umma musulmi, ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ka yaye mana dukkan matsaloli waɗanda muke fuskanta. Allah ya aza mu ga bisa ga hanyoyi na alkhairi. Allah ya kawo muna sauƙi da rahama da jin ƙai. Allah ya raya mu muna musulmi, Allah ya kashe muna musulmi, Allah ya tayar da mu muna musulmi. Allah ya ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Ya Allah, wannan wata da muke ciki mai alhorma, watan Ramadan, Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda za ka gafarta ma zunubansu a cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda za ka wa rahama da jinƙai, ka sanya su aljanna a cikin wannan wata. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ƙara muna shiriya, Allah ka shiryar da zuriyarmu maza da mata, Allah ka aza su ga shiriya. Allah, 'ya'yan da ka ba mu da sauran zuriyarmu maza da mata, Allah ka aza su bisa ga gaskiya, ka aza su bisa ga shari'a. Allah ka kare su daga shashanci. Allah ka buɗa musu hanyoyin arziki na rayuwa ta duniya da lahira. Masu aikin yi, Allah ka tsare musu. Waɗanda ba su da aikin yi ko sana'a yi, Allah ka ba su, kuma ka tsare musu ya Allah. Allah, dukkan al'umman musulmi da matasanmu musulmi, ya Allah muna roƙonka, Allah ka fallala musu, ka aza su bisa ga alkhairi, ka kauda su daga sheri. Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lahiya. Allah, garuruwanmu da gidajenmu da jihar ga tamu ta Sokoto duk Allah ka zannar da mu lahiya. Arewacinmu Najeriya, Allah ka zannar da mu lahiya, da Najeriya baki ɗaya Allah ka zannar da mu lahiya. Allah, duk inda musulmi yake, Allah ka yi mai kariya, Allah ka tsare shi, Allah ka yi mishi kariya da kariyarka. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda ka ɗora mu jagorancin mu tun daga sama har ƙasa, ya Allah ka aza su ga abin da zai taimaki musulunci da musulmai da al'umma baki ɗaya. Allah, duk abin da zai jawo fitina, ya jawo wahala ga al'umma, Allah ka kau da su akan shi. Allah ka aza su ga alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai ka ce a roƙe ka, Allah idan cika mu ta zo, Allah ka sa mu kare da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bi hurmati qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil.